To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda muka shirya wannan muhawara ta musamman wanda za mu tattauna da dangane da ɓangare biyu, wato masoyan ɓangaren masoyan wato Sanar President Ahmad Lawan da kuma ɓangaren masoyan wato ainihin Bashir, wato ainihin Bashir Machina, wanda ni Umar Sani Mai Hula zan gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Wanda za mu tattauna da su akwai kowa ne daga cikin ku zai dan gabatar mana da kansa. Bari mu fara da Sheikh Malam Umar, ka gabatar mana da ranka a cikin ɗan daƙiƙan lokaci kaɗan.
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, sunana Sheikh Umar Kyari Toti daga nan garin Gashuwa. Kuma ni ina ɗaya daga cikin magoya baya ko masoya na Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, Sardaunan Bade, a Sanar President na ƙasa baki ɗaya.
Sannan baka faɗi ɗaya mukamin da aka yi ma jiya ba.
Ok, to a sabon mai ba gwamna shawara ta fannin yada labarai.
Na'am. To dan Malam Ibrahim dan Abuja, kai ma ka dan gabatar da kanka cikin daƙiƙa kaɗan.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da wanda muke magana da su. Sunana Ibrahim Mamman mai inkiya ɗan Abuja.
Na'am.
Wanda ke cikin garin hukumar Bade Local Government Gashuwa.
Na'am.
Ni yaro ne ɗan siyasa mai ƙaunar Honorable Sharif Bashir Machina.
Na'am.
Wanda yake neman takarar sanata insha Allah.
Na'am.
Allah caccen ɗan takara.
To bari mu shiga cikin shirin ka'ida tunda tun yanzu ka fara cewa halattaccen ɗan takara, bari mu shiga ciki. To da mun fara, bari mu fara da shi Malam Umar. Da farko za mu so ka bayyana mana irin wato ainihin kamar kyawawan ɗabi'u wanda har kuke ganin ya kamata sanar president ya kuma ci gaba da mulkaku na sanata wato azansi.
Kamar yadda kai ma ka faɗa ka ce kyawawan ɗabi'u, kuma muke neman ci gaba ko Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ya ci gaba da jan ragamar kujerar Yobe North. Kamar yadda ka sani, Ahmed Lawan tsohon ɗan siyasa ne kuma dattijo ne a siyasa. Sannan Ahmed Lawan ya fito harkar siyasa tun 90, ina tsammanin 98 ya dawo ya shiga harkar siyasa. Lokacin ma da ya shiga harkar siyasa PhD holder ne, ma'ana doctor ne, yana koyarwa a university a Maiduguri. Ya shigo harkar siyasa, ya yi takarar rep wanda yake jagorantar karamar hukuma guda biyu, Bade da kuma Jakusko. Cikin ikon Allah da kaddarawarsa, Ahmed Lawan ya yi nasara, ya tafi ya ƙara komawa na biyu. Dan karo na uku, marigayi Sanata Usman Albishir mai gidansa ne ya ɗauko sa ya ɗaga hannunsa lokacin da zai tafi neman takarar gwamna 2007. Lokacin Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ya zama sanata karo na farko, inda ya yi karawarsa da abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP, General Alwali Kazir. Bayan zuwansa da ya dawo 2011, ya ƙara karawa da abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP lokacin Hassan Kafayos. Dan Jakusko ne, shi kuma Alwali Kazir dan Bade ne. Sai kuma shi ma dai far daga Jakusko ya fito, tun da Kazir tana ɓangaren Jakusko. Sai na uku ya zo ya kara da abokin hamayyarsa 2015, Dr. Yerima Lawan Ngama, former Minister of Finance na lokacin Goodluck Ebele Jonathan. A 2015 shi ma ya kada sa. Sannan 2019 ya zo ya kara hallau da ɗan garinsa a Honorable Sharif Abdullahi, ɗan gidan Makaman Bade, wanda yake takarar gwamna yanzu a jam'iyyar PDP a Yobe State. A har ga Allah, duk wanda ya san Sanata Ahmed Ibrahim Lawan mutum ne mai ƙaunar mutanensa da kishin mutanensa, kuma gogagge ne a fannin siyasa. Ba mu ba abin da yake kara mana ƙarfin gwiwa muka ji muna ƙaunar da Ahmed Ibrahim Lawan, saboda sai dai dan irin abubuwan ci gaba da ya kawo mana yankin, ba ma yankin mu ba, entire Yobe gaba ɗaya, ba ma Yobe ba, gaba ɗaya North East. Ahmed Ibrahim Lawan ya kawo abubuwan ci gaba. Yanzu dukkanin wanda yake ko duk wanda yake ikirari yake cewa shi a dan wannan ne, dan Bashir Machina ko yayi ne Bashir Machina yake takara, ya san Ahmed Ibrahim Lawan ya fi sa cancanta. Sannan shi Ahmed Ibrahim Lawan mutum ne wanda bai nuna wariya na wani kabila ko kuma addini ko kuma dukkanin wani abu da ka sani. Shi kawai mutum ne wanda dukkanin abin da za a kawo ci gaba a jiha so zai ƙoƙari ya ga ya abin nan. To duk irin wannan dalilan su.
Ne suka sa mutanen Yobe North suke ƙaunarsa, suke ba sa son ya bar su. Kullum buƙatar su Ahmed Ibrahim Lawan ya dawo ya yi takara, saboda Yobe North in ta rasa mutum irin da ta kai Yobe ma gaba ɗaya, in ta rasa mutum irin da Ahmed Ibrahim Lawan a matsayin wanda zai riƙe wani kujera ko wani abin nan mukami a gwamnatanci a jihar, gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne a wajen mu rasa sa. Wanda shi kansa mai girma gwamna His Excellency Honorable Mai Mala Buni da kuma tsohon gwamnan jihar Yobe His Excellency Alhaji Ibrahim Gaidam, sanatan Yobe East, ma'ana Yobe ta gabar kenan, shi kansa kullum abin da yake gaya gwamna kenan, bayan da za a rasa mutum irin da Ahmed Ibrahim Lawan yanzu a irin wannan lokacin.
To bari mu je ga wato ainihin shi Malam Ibrahim Dan Abuja. Malam Ibrahim Dan Abuja, kana tare da ni?
Insha Allah.
To a ɓangaren ku, wato ainihin ɓangaren Bashir Machina, wasu nagarta kuke ganin har ta sa ya cancanta cewa ku a matsayin ku na magoya bayan sa kuke ganin za ku ƙara fito da shi, ku fito da shi a wannan karo na farko ya zo ya zama sanata, wanda kuke ganin cewa zai yi wasu ayyuka wanda shi Senate President bai ba?
Insha Allah. To yanzu dai da farko dai ni abin da na sani, Dr. Ahmed ba ƙaramin mutum ba ne, kuma kujerarsa ba ƙaramar kujera ba ce. Kowane aiki a ce misali Dr. Ahmed yawan mutanen Bade bai biya mu ba, saboda shekaran Dr. Ahmed 22 yana yin mulki, bai taɓa mana aiki wanda aka ce yau Dr. Ahmed ya yi aiki wanda aka ce ya da ƙirji yau shi ne ya yi wa mutane na naira miliyan 2, babu shi. Shi da ya zo wannan ƙarshen da ya samu Senate President tukunna ya fara yi wa mutane aiki. To aikin da Dr. Ahmed ya fara yi a cikin Bade Local Government, in ban da Bade Local Government, Dr. Ahmed ba inda ya aiki. Yanzu kaga Jakusko bai ba su aikin komai ba, kuma ba su kaɗai suka zaɓe shi ba. Bashir Machina, a'a, ban yi maka magana ba da kake maganan ka. Bashir Machina bai taɓa yi wa mutane, bai taɓa yin takara na sanata ba. Dr. Ahmed ma, in zan tsaya in faɗi tarihinsa, ni kakana Jallaba ya rasu, marigayi Jallaba, shi ya kama hannunsa lokacin yana lecturer a Maiduguri, ya kama hannunsa ya kashe wajen Bukar Abba, ya sa ya ce mashi wannan ɗanmu ne, a sa cikin siyasa. Amma bawan Allah nan da Allah ya jarrabe shi da jinya, har ya gama jinyarsa shekara 4 yana jinya, Dr. Ahmed bai taɓa zuwa ya duba shi ba. Yana matsayin su ne manya-manyan su na 'yan siyasa.
To amma baka ganin wasu ayyuka ne sa hayi mai zo wannan yayi wannan dubiyar ba ayyuka su riƙe shi?
Ai duk ayyukan da za su riƙe ka, akwai dubiyan da ya cancanta a zo. Dr. Ahmed ko dubiya ko wajen rasuwa, in ba ka kai babban mutum ba, Dr. Ahmed baya zuwa wajen rasuwa, baya zuwa wajen al'amuran mutane. A matsayinsa na sanata, Senate President, wanda yana jagorantar Najeriya gaba ɗaya, shine na uku a Najeriya, a aikin da ya yi wa mutane ai ba aiki ba. Shi ne kuma muka kawo gwarzonmu, ko da ba zai samu wannan matsayin ba, ai ya kamata shi ma wani ma ya ɗana. Yawwa, ya kamata shi ma wani ma ya ɗana. Shi ne muka nuna mu ma kishinmu da ƙaunar mu, muke son wancan shi ma ya samu ya ɗana, shi ma aka kama ludayinsa. Ai shi ma wani ne ya hau tukunna.
To kai ta ina kake ganin ya cancanta? Ta ina kake ganin ya cancanta?
Ta inda nake ganin ya cancanta, Dr. Ahmed bai sai ma takara na fom na sanata ba. Don haka bai kamata mata ya zo ya ce wai ma yana neman takarar sanata ba. Bai saya ba. Da wanda ya saya ba zai yi ka biya sadaki a ɗaura aure da wani ba.
Na to bari mu kuma wajen Sheikh Malam Umar. Wato Malam Umar, kaji wato shi abin da Ibrahim Dan Abuja ke faɗa cewa shi Senate President gaba ɗaya mai ma sai takaran, mai ma sai fom ɗin takara ba.
Kana ji ya yi magana, to ba zai in katse sa ba ne. Na fi so sai ya gama. Kamar da na irgo qualities na shi Sanata Ahmed Ibrahim Lawan dama, kuma shine abin da ka tambaye ni. Ba kamar maganar takaransa ba ko kuma ya yi siya fom ko bai siya ba. A alal hakikanin gaskiya, shi kansa wanda suke kare Bashir Machina, babu wanda ya san Bashir Machina a baya shekara 2 baya banda wannan karan da ya zo shi. Sannan dukkanin wanda kaga a cikin ƙwaryar Gashuwa ko kuma Jakusko ya ce ma yana yin Bashir Machina, yana yi ne sakamakon crisis da aka samu tsakanin Sana Mai Kaitafi mai gidansu da kuma shi Ahmed Ibrahim Lawan. Dukkanin wanda kaga a Gashuwa yana yin Bashir Machina, yana yin dalilin Sani. Yau ni na ma rantsuwa da Allah, idan Sani ya zare hannunsa daga cikin uzurin Bashir Machina, ya ce Bashir Machina ba mutumin kirki bane, karo ƙara yinsa.
Dukkanin wanda kake gani suke ce masu yan Bashir Machina ne, in dai dan Gashuwa ko Jakusko ne, wallahi tallahi ya daina yin sa, kuma zai fito ya bata Bashir Machina a kowane fanni. Ka gane? Sannan Bashir Machina shi fa kansil ya riƙe na ƙasa ba. Yan garin Macina, a cikin garin Macina babu project da ya kawo musu wanda wajen shi fa kansil nan da ya riƙe na ƙasa ya kai a ce ko da sola kwalli 10 ne zai sa a mashigar Macina. Amma wallahi tallahi ko da gulob guda ɗaya bai sa na wuta ba.
To amma Malam Umar, barin ka tsanan fashinka, wato akwai kirarin da shi Malam Ibrahim dan Abuja ya ce wato gaba ɗaya a cikin mutanen wato Zonsin babu wanda za a ci ga wanda shi ainihin sanar president ya ɗaga ya zama wani.
A akwai mana, su ne dai ban sani ba.
To za ka iya zayyano su ko da mutum biyu ne ko uku?
Shi kansa, shi kawai guda ɗaya ma zan gaya maka, kuma sun sani haka. Shi kansa mai gidansu Sana Mai Kai Tafi a ƙarƙashin wa ya tashi? Kawai ka tamka masu wannan tambayar. Shi kansa Sana Mai Kai Tafi yaron da Tame ne, da Tame ne daga sai ya zama wani abu har ake bin sa. In suka ce ma ba wanda ya ɗaga, ai wannan magana ne.
Na, to bari mu koma wajen ainihin wajen Malam Ibrahim. Malam Ibrahim dan Abuja, akwai lokacin da kuka shigo rally, kuka shigo wato ainihin cikin garin Gashuwa. Ana ganin cewa kamar kun shigo da wasu mutane wanda suke so za su kamar bata siyasar jihar gaba ɗaya da kuma wannan kasancewa sun shigo da makamai da wasu abubuwa. Wannan zan yi zargin da ake muku, kana gani ya tabbata ko kuma kawai dai faɗin mutane ce?
Masha Allah. To ni ina da shaidu akan cewa su mutanen Sanata Ailawan su suka je suka ɗauko hayan mutane daga Kano, daga Potiskum, 'yan sara suka. Suka zo suka nuna cewa akan Gashuwa ba dan Bashir Machina da zai shigo Gashuwa, kuma a matsayin politics, ana politics, ba inda aka sa doka in an buɗe lokacin zuwa tallan ɗan takara a ce an hana ka shiga cikin gari a Gashuwa aka
Ko an hana ku shiga ne?
Na ɗaya cewa aka yi ba za a shiga ba. Mu kuma akwai mutanenmu da iyayen gidanmu da iyayenmu da yayinmu, a matsayinmu na aifaffun 'yan Gashuwa, 'yan siyasa, muka ce ba zai yiwu ba, za mu shiga. Da muka shiga, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka fasa min motata. Ina ɗaya daga cikin wanda motata tana wucewa aka ce wannan motar ɗan Abuja ce, aka fasa mini. Na yi billboard ina ₦235,000, ko awa 3 bai yi ba aka yayyaga sa, aka faffasa. Kai, ƙarshen magana, ni har gaban shago na bana gari, an je da yara sun fi mutum 50 da itatuwa da sanduna da adda da kuma an je ana nema na, ni kuma lokacin bana gari, ina Kano.
Na'am. To kaji.
Ba ma ra'ayinsu kuma siyasa ra'ayi.
Na ji abin da ya faɗa duka, zan ina so zan yi sharhi akan maganar nasa ne ni ba ai.
To kai
Yawwa, kana ji?
Ba shi Malam Ibrahim, bari wannan, bari shi malam wannan Malam Umar dan dana shi ma.
To kana ji?
Eh.
A maganar da kake faɗa na shigowa da makamai da saran mutane da ake zargin su da shi, ba zargi ba ne. Ka san dukkanin abin da za a yi yanzu, ni a ce ina goyon bayan da ta Ahmed, sai na shiga shafi na, sai na ce yau dukkanin ɗan Bashir Machina idan ya shigo sai mun sassara sa. Ka sa a ranka a wannan abin na yi sa a wasa ne, zan je gida in kwanta, sai wani abu ya zo ya faru a ce an sari mutanen Bashir. Tsakani da Allah, wa za ka ɗora wannan laifi? Za a ɗora wa mutanen Bashir ko?
To.
Za a ɗora mutanen da Ahmed ko? So kafin shigowarsu da safe, sun shigo cikin gari, sun bar DD Concept, akwai wani waje da kamfanin ruwa ne, kuma magoya bayan Dr. Ahmed ne da Mai Mala. Sun shigo wannan wajen, sun zo daidai wannan wajen, to suka yi gaba sun ƙarasa wajen kara inda ake lodin dabbobi da tireloli. A nan akwai Shehu Ibrahim Jadda, muna da wannan evidence in an nema, shi da kansa ya rubutu ce ga mutanenmu nan mun shigo, duk wanda ya shigo ya nuna ba za mu shigo ba, za mu sassare sa. Sun ƙarasa Unity, babban branch, zonal branch namu na Senate President. A nan sun je mutane suna sallah aka sassare su, wajen mutum kusan 18 aka kai su asibiti, wasu aka yi guru da su. To wannan ba siyasa ba ce ta abin da suke cewa wai an ce ba za su
To Malam Umar yana magana, bari mu ji shi me zai ce. Ya ce ba gaskiya ba ne dangane da yaran da kake yi.
Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane.
Na Malam Ibrahim, me zaka ce?
Wannan taron da aka yi, ni a gaban ido na aka yi. Lokacin da aka shigo aka wuce wajen DD Concept, DD Concept shine mutumin da yake ɗaya daga cikin wanda yake haddasa fitina a game da a Gashuwa game da tafiyar Dr. Ahmed, shine wanda yake ɗaukan makami yake ba wa yara suke yawo da shi a cikin Gashuwa.
Duk wanda ya ce da ta DD Concept yana ɗaukan makami yana ba mutane, wallahi wannan kawai ya faɗa son ransa ne, kuma ya faɗi ƙarya a kansa.
Tsaya, tsaya, tsaya yi magana, tsaya yi magana, Malam Umar.
Kai maganan ka.
To ai kirarin da yake cewa shi yake ɗaukan makami, wannan ne ba za mu lamunci da shi ba, ko ba za mu yarda da wannan kalaman nasa ba.
To Malam Ibrahim, kana ganin akwai wasu hujjoji da zaka tabbatar cewa a zargin da ake da shi ya tabbata?
Ya mana, saboda ina da evidence, saboda ni an mun ɓanna ta fito ₦300,000, tunda an fasa min mota, an fasa min billboard ɗina a gabana aka yi. Lokacin da suka zo, aka zo wajen karan da yake faɗa, a wajen kara an zo ana har ana zagi, yan yaran kara suna zagi, suna harbi. Shefa Laraba DJ ya kira su, ya musu haka, suka tsaya. Yadda suka tsaya, ya tambaye su me suke so, ya ce musu kuɗi. Ya fiddo bot na ₦100,000, sai ya mika musu. Yana mika musu, ya so koma gefe suka zauna. Sai aka ci gaba da tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai aka je asalin branch ɗin da shi yake faɗa. Akwai wani ana cewa, ana ce mai Baba Usu, Baba Usu, ana ce mai Baba Usu, dan katuzu ne. Yana da kemis da biba. Shi motarsa ma tsaban shi an san yana yin, yana ƙaunar Bashir Machina. Motarsa tana faki a gaban shagonsa. Gaba ɗaya glass motarsa sai da aka yi condemning nashi. Wannan abin yan anguwa ne, mu yan uwanmu ne suka zalunce mu, suka fasa mana motocin mu. Kuma maganar cewa wai an je an hau mutane ana sallah, sai ka ce mu ba musulmai ba, ƙarya yake yi.
Na'am. To bari mu je wajen Malam Umar.
Dan musulmi ba yadda za a yi dan musulmi mu ga musulmi yana sallah, in dai ba ya fita daga cikin wani shanshanci ya ce ya afka mutum da sara ba, har ya ce an sari mutum 18. Ban taɓa jin wannan maganan ba ne sai yau a bakin sa.
To bari mu je wajen Malam Umar. Malam Umar, baka ganin cewa wato ainihin shi Senate President ya yi kusan ya hau kujera kusan wajen su huɗu, kuma musamman lokacin nan da ake cewa matasa su ne manyan gobe, ba ganin cewa idan ya haƙura ya bawa shi wato shi Bashir Machina, ba ganin zai taka wata rawa ta musamman wacce zai yi ayyukan da zai fi na shi Ahmad Lawan?
Na ji tambayar ka duka. Shi ai Ahmed Lawan da kake gani, dukkanin wannan abin da ka gana yi, babu Ahmed Lawan a ciki. Su jam'iyya su suke da alhakin su cire ɗan takara, tunda jam'iyya dukkanin wani ɗan takara da za ga ya takara a jam'iyya, to jam'iyya ita ce ubansa, ita ce uwarsa. Kuma ita da take ita da ta haife sa, ita za ta ɗauko sa ta ce wani mutumin kirki ne, bari in aike sa kasuwa, in ya je ba zai jefar min kuɗin ba, zai kawo min, ko bari in aike sa kaza. So wannan tunda babu wani ballot paper da ake zuwa a yi dangwala zaɓe kaga hoton mutum ɗan takara a jiki, sai dai hoton jam'iyya. So jam'iyya da ita ake wannan rikici, ita ta ce ta ba da lokaci a yi primary election. Bashir Machina ba lokacin da ta ba da a yi ba aka yi. Sannan National Working Committee na jam'iyya wanda za su yi supervision sun ce su ba su zo ba. Kaga kenan mutum ya yanzu dan na tara mutane na zo na Ba za mu ce bai siya fom ba, amma dan na tara mutane ranar in an cire shi a ce jam'iyya ta cire rana, ta ce ran kaza za a yi, kamar a ce gobe za a yi primary election, ni kuma sai yau na zo na yi nawa.
Kai shiru, Malam Ibrahim.
Shi kenan dan na zo na yi na tara mutane na sa an sa hannu, sai ya zamana shi ne ranar da jam'iyya ta ce, tunda jam'iyya ita ke da alhaki, to da jam'iyya ake rikici ba.
To amma Malam Umar, ai kamar ana ganin ita jam'iyya ita da ba wato Bashir Machina dama ya je ya siyi fom kuma har ya fito wannan takara.
Eh, ita ta bashi dama, amma ko bata bashi dama ya zo ya primary election a wannan lokacin ba.
To Malam Umar, wato ainihin Malam Ibrahim Kaji ya ce ko wato ita jam'iyya bata bashi dama ya zo ya primary election ba. Shin ko an ba ku dama ku zo ku primary election ne?
Ba gaskiya ba ne. Ni a lokacin da za a yi primary election na sanata, ranar da za a yi primary election za a yi da na reps, lokaci da aka ce za a haɗa su a yi. Ni ina ɗaya daga cikin yaran kai tabu, ko ina na ɗaya ko ina na biyu ko ina na uku, da wuce wannan layin ba. Ina bakin lokacin, ina bakin Gamwan Lodge, kwana muka yi a wannan gurin akan mu. A lokacin an zo an yi na sanata ƙarfe 3 da wani abu aka zo aka fara na sanata. Don a lokacin ba a taɓa kawo tsaro a wajen primary election irin wannan ba, saboda ana tunanin lokacin Kaitabi an ce zai yi takara, zai yi takara, kuma ake zo ake nuku-nuku, sai aka ce ai yanzu ga yanan ma'aikatan INEC sun zo, su za su yi primary election, only na sanata za su yi, ban da na reps. Ana tunanin reps sai da dare za a yi. Aka bar mu a haka, aka fito aka yi na sanata successful. Duniya ta sani akwai sani na DSS, akwai na area commander a cikin takardarsa ta primary election akan ya ci. Kana ji?
Na'am.
To, in a ce wai Dr. Bashir bai saya fom ba ma ko bai sani ba ma, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Tunda su ai sun nuna cewa su ba san me tawakkali ba, shi ma ai wani ne ya sauka ya bashi yayi. Ai kenan kotu da ta yanke hukunci, rena kotun suka yi, ko kuma menene, ko kuma shi shugaban jam'iyya na APC na Najeriya wani abu aka bashi kuma.
Yake tunanin idan wannan abin bai faru an ba Dr. Ahmed ba, zai zo ya tada mai hankali ne ko menene?
To amma a cikin tsarin constitution na jam'iyya an ce jam'iyya ita ke damar da za ta tsayar da wanda take so.
Kwarai kuwa.
Jam'iyya tana da damar ta da wanda take so kenan. Sayan fom kenan ta zama ƙarya kenan. Ba amfanin a sayi fom kawai. Ya kamata kawai idan an tashi, in dai haka ne, ai ba amfani kenan a sayi fom. To jam'iyya ba ta da right inda za ta ce sai wanda take so za ta abin nan. Wannan wurin ya wuce wa alƙalai, su da su ne masu yanke hukunci. An je kotu na farko an yi winning naka, aka je kotu na biyu aka yi winning naka, aka ci tarar ka. To muna son tsammanin ranar Litinin insha Allah tare da za a ci su sai an linka akan wannan kuɗin da aka ce su da.
To kaji Malam Umar, an je kotu na ɗaya, an je na biyu, duk ba a baku wato ainihin nasara. Kana ganin kotun nan da za a shiga na ukun nan, kana ganin za ku yi nasara?
Ba wai mu ba ne da nasara ba, ba kuma su ba ne da nasara, ka ji mana.
Na'am.
Zuwa kotu da ake yi, mu ba da mu ake zuwa ba. Ka gane?
Na'am.
Sannan kotu da ake zuwa da jam'iyya ake zuwa. In sun ce sun ba da Ahmed ake ta shari'a ba, kuma babu lauyan Ahmed Lawan da ya tashi ya yi magana. Lauyan jam'iyya ne ya magana. Maybe kotun da ya je bai da hujjojin da zai kare jam'iyya a wannan kotun, suka samu nasara. Sannan kotu ta biyu. Amma yanzu muna kyautata zaton tunda an je Supreme Court kuma shugaban jam'iyya ya tura lauyoyinsa ya ce shi wannan dan takara da ake ikirarin shi ne dan takara, ya shiga keta ya sai daina ayyanawa a matsayin sunansa dan takara. In ba haka ba kuma su za su ɗau mataki a kansa, ko na kora da bayan sun kore sa a jam'iyya, su gaya kowace jam'iyya kar ta karɓe sa, sakamakon bara gurbi ne mai kawo rigingimu ne da hayaniya a cikin kowace jam'iyya in ya shiga. Kuma dukkanin wanda ya san politics Yobe North, tarihin Yobe North, tun da aka fara siyasar Yobe North ba a taɓa siyasar sara suka ba ko siyasar cin mutuncin mutane sai wannan karan. Sannan jam'iyya yanzu ta shiga kotu ta jaddada kalamanta da gaban manyan alkalai na ƙasa. Su kusha lauyan waye Bashari ya faɗi shi ba ƙorafe ƙorafensa. Sannan alkalai sun ce an ɗage shari'a sai zuwa 10 ga wata, shine a 6 ga wata, shine judgment day, ma'ana ranar Litinin. Muna kyautata zaton jam'iyya za ta yi watsi da wannan takara da Bashir yake ikirarin shi ne ɗan takara, sannan ta tilasta jam'iyya ta je ta kawo wanda take ƙauna ta kawo. Ba mu ce sai Dr. Ahmed ba ne zai zo ya takara. Yau in aka ce jam'iyya ta kawo wanda zai yi takara, idan ta ɗauko ta ce yau wane je yi takara, falillahi alhamdu, mu buƙatar ya biya. Ba da jam'iyya, ba da Ahmed Lawan ake shari'a ba, da jam'iyya ake. Ya kamata ya rinka zai gaya mai, rinka gaya mai ya je kotu ya ga lauyan Dr. Ahmed ya tashi ya yi magana ya ce a madadin Dr. Ahmed, ko kuma ya ga wani wanda ya tashi ya magana ce ni na je kotu a madadin Dr. Ahmed. Sai dai jam'iyya ko kuma a ga wani yaron Dr. Ahmed ya je kotu ya fi jam'iyya, sakamakon duk yaran yawanci suna cikin gwamnati kuma suna riƙe da mukamai wanda ya zama dole in shugaban jam'iyya na jiha ko na ƙasa ya kiraye su za su je su. Wannan shine.
Na'am, to Malam Ibrahim dan Abuja, akwai a cikin tsarin constitution na jam'iyya, a jam'iyya ta ce duk wanda ya kai ta ƙara kotu to ya kori kansa. Ba ganin shi wato shi Bashir Machina da kori kansa a jam'iyya?
Masha Allah. Bashir Machina ba shi ya kai ƙara ba, su suke kai ƙara.
Su suwa kenan?
Su mutanen Amadu su suke kai ƙara, suke kai ƙara kotu, amma mu Bashir Machina ba shi ya kai ƙara ba, saboda shi ne halattaccen ɗan takara wanda aka sani na duniya ta sani, wanda yake da katin shi na takara. Kuma a batun maganan, yana maganan sara suka, mun wannan a nan zuwa auren Sfari, mun je auren Sfari da shi Dr. Ahmad, Dr. Ahmed ya tafi Isfari, mu mutanen Bashir mun tafi Isfari. Mutanen Dr. Ahmed suka tsaida, suka biya, suka yi bribe na sojoji a bakin Isfari akan cewa idan mutanen Bashir sun zo kar su shiga, saboda ya shiga da makamai. Kuma tare da wannan abun ba da wani abu muka shiga ba, suka zo su haddasa fitina su da kansu. Mu da muka zo muka shiga gari successful, abinda su da gidansu ya faɗa da Ahmed Lawan ya tara su yake kar su nemi wai fitina, amma idan mutum ya musu, idan an taɓa su, su gaya hukuma. Idan hukuma bata ɗauki mataki ba, su ɗauki mataki da hannunsu. A matsayin shi na shugaba, a matsayin sa na uku a Najeriya, ya kamata ya faɗi wannan magana. Ni ina da evidence. Ya kamata ya faɗi wannan magana, ya ce idan ba su ɗauki mataki ba, su su ɗauki mataki da hannunsu.
To me yasa a daidai lokacin nan ba ku tunanin cewa ku je ku faɗa hukuma ba?
A lokacin already ma mun bayan already ma mun an ɗaura aure mun fito ne yake faɗa musu wannan bayanin. Suka ɗauka suka ɗaura a duniya, kuma duniya ta sani ta gani akan cewa idan mutum ya taɓa su, kar su taɓa mutane. In mutum ya taɓa su, su gaya hukuma. Idan hukuma ba ta ɗauki mataki ba, su ɗauki mataki da kansu. Ta ya za ka yi ka gaya wa yaron da ya shawo, yaron da ya sha ƙwaya, ya yi shaye-shaye, ka ce wai ya ɗauki mataki da kansa?
Na'am, to Malam Umar.
Kai ya kamata a ce kai ya kamata a ce ka Kare wannan abu.
To Malam Umar, bari mu koma wajen Malam Umar. A ainihin shi daga wannan, wato shi daga watan Fabrairu nan, wato za a koma kotu, kotu za ta yanke hukuncin ƙarshe. Idan aka ba ku ainihin faɗuwa, kuna ganin za ku iya dangana ku ɗau wannan faduwan nan?
Ba mu za ba faɗuwa ba, ya kamata ka rinka abin nan. Mu ba da mu ake shari'a ba, da jam'iyya ake shari'a.
Na'am, bar wannan, bari mu ji abin da Malam Umar zai ce.
Yawwa, kuma maganar da kake, ka san ko a jam'iyya kake, a matsayin ka na dan jam'iyya, sai ka yi ra'ayi za ka zaɓi wanda kake so. Domin maybe za ka ce wannan ba zan zaɓa jam'iyya na ba nagartacce ba ne, ko bai cancanci in zaɓe shi ba, ko na zaɓe shi ba zai iya yin wakilci mai kyau ba. Kamar yadda za ka kake da ra'ayi ka je ka yi voters ɗin ka zaɓi voters card ɗin ka zaɓi wanda ra'ayinka ya nuna ma ko kuma zuciyarka take ƙauna. Ni a ra'ayi irin nawa, ban da ra'ayi na zaɓen Bashir Machina. Ko yau kaddara jam'iyya ce ta dusa da can daga fara takararsa zuwa yanzu da ya fara neman takara, ba na ƙaunar in zaɓe sa.
To za ka canza jam'iyya ne ka zaɓi wata jam'iyyar ne?
Ba zan zaɓi kowace jam'iyya, ni ban iya antifati ba, amma ko ba zan zaɓe sa ba.
Na'am, to wato bari mu kuma wajen Malam Ibrahim. Malam Ibrahim dan Abuja, kana ganin ta ɓangaren ku idan aka ce ba ku yi nasara ba a kotu ƙarshe, za ku ɗau dangana ne, za ku haƙura a hakan, ko kuma za ku canza jam'iyya ne?
Wallahi tallahi mu mutanen Bashir ko ɗar ba ma yi. Ko ɗar wallahi ba ma yi.
Kuna ji a jikin kamar kun ci ne?
Mun riga mun sani kawai, mun kawai mun riga duka ɗauka ne ranar Litinin. Ko ɗar ba ma yi wallahi. Saboda mu mun riga mun san mu 'yan siyasa ne masu aƙida wanda muke ƙaunar manyan mu.
To
Wanda muke ƙaunar wanda cancanta shi a matsayin shi ne sanar president. Mun fa ya kamata cewa ma a gane cewa fa bai kamata ma mutumin ba da local government ma ya yi wa mutumin Macina ko mutumin Unguru ko Karasuwa ko faru ma adawa ba a zaɓen Dr. Ahmed. Saboda Dr. Ahmed Lawan bai taɓa cin ward nashi ba in ba wannan lokacin da aka yi tunanin ake mai kyautata mai zaton zai samu sanar president tukunne ya ce kai polling unit nashi inda yake zaɓe baya ci. She wannan shekaran da zai samu sanar president aka zo aka roƙi mutane aka ce da Allah ana mai kyautata zaton zai samu na uku, da Allah ya haƙuri a yi sa tukunne ya ci. Yusufari, Unguru, Macina, Karasuwa su suke kawo Dr. Ahmed Lawan, wallahi baya cin ba da Jakusko.
Na'am, to yanzu wani sako zaka tabbatar da al'umma cewa idan
Su suke kawo idan mu har mutane yan halal ne. Ba zan taɓa manta ba lokacin da suka shigo, Bashir ya shigo Gashuwa, shaida wani ya mana gori a cikin tafiyansa, shaida an suka yi gori a kan bambari, ya yi gori Balaraba Dije ce idan da halacci bai kamata mutumin Gashuwa ya ce ma ba zai zaɓi mutumin Unguru ko Yusufari ko Macina ko Karasuwa ba, saboda su suke mana halacci, su suke kai mana shi majalisa.
Na'am, to yanzu
Haka aka yi, su suke kai mana shi majalisa, da gasken da gasken hakan ne.
Na'am, to yanzu idan Allah ya kai mu a kotu ta yanke hukunci, ina so ka tabbatar da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci cewa ba za ku tayar da wani fitina ba ko wani abin da ya shafi abin da dai ba a so a ji.
Kar ma ka kawo wani maganin wai za a yanke hukunci ba Bashir Macina za a ba. Wallahi tallahi ni yanzu in za a bar laya ma danna hannuna zan yi akan ta, saboda duk wanda ma ba shari'a ba ka karanci ma ra'ayin shari'a ba, idan aka je aka aje masu statement ɗin nan sheka ba shari'a Macina, saboda a koda yaushe kawai ni ina kwana da himmu shari'a Macina wallahi shi ne akan kujerar sanata insha Allah.
To yanzu muna so ka tabbatar da al'umma gaba ɗaya cewa ko da a ce ba a baku nasara ba, za ku zauna zaman lafiya ba tare da kun yi tashi tashin hankali ba, kuma za ku lallashi magoya bayan ku.
Za mu zauna zaman lafiya, kuma antifati babu ita. Mu da APC mutuka raba takalmin kaza. Mu APC jinin jikinmu ne, babu wani waye mu zo mu ce wai za mu yi wani ba za mu yi wani ba sa.
Na'am, to bari
Wani za mu yi wani ba za mu yi wani ba, kuma in Allah da Bashir Macina shine dan takara insha Allah. Ka saurara daga nan zuwa Litinin, ka bani zuwa ƙarfe 3 zuwa 4, komai ya bayyana insha Allah, sai na kira ka na maka bayani.
To Malam Umar, ka ji abin da yake faɗa cewa kai ta ɓangaren ka ta ya za ka tabbatar da cewa magoya bayan ku gaba ɗaya ba su wani tada hankali ba idan aka ce ba ba ku nasara ba?
To ai mu magoya bayan jam'iyya ne, kuma mu muna da tabbacin wannan yanda kamar yadda jam'iyya ta shigar da ƙara Supreme Court, muna da tabbacin kotu za ta jaddada wa jam'iyya ta je ta cire ɗan takarar da take so ya je mata takara a kowane constituency da take da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mu ba ma wani karaya wai jam'iyya ba za ta yi nasara ba, Bashar zai yi nasara. Duk wannan magana ne. Jam'iyya ita ke da alhakin fidda ɗan takara idan an je
Bari ya gama Malam wannan, bari ya gama Malam Ibrahim.
Yau ba ta da wani hurumi, ba wani ballot paper da zaka je ga hoton ɗan takara. Jam'iyya ita ke da hurumin fidda ɗan takara, kuma mu muna kyautata zaton Jam'iyya za ta yi nasara akan wanda ba su yi primary election ba, ko wance suka yi ba a ranar da ya kamata su yi ba. Kaga kenan primary election na boge kenan. Insha Allah, insha Allah, 6 ga wata sai an tabbatar da jam'iyya ta je ta cire ɗan takarar da take so. So a nan ne za mu fito mu yi celebration, mu nuna godiyar mu ga Ubangiji kamar yadda muka ƙara nunawa yanzu. Da a baya sun ce su ba ma wani ƙara a kotu, su ba wata kotu a gaba da za a ƙara kaiwa. Yau gashi sun tsinci kansu a Supreme Court. Kaga kenan maganar su ya zama ƙarya. Sun ce su an je Supreme Court ba a gayyace su ba ma, sun je da lauyoyin su, an yi wa lauyoyin su tambaya, lauyoyin sun kasa ba da amsa. So wannan shine. Kuma yanzu ma muna nan muna kyautata zaton insha Allah jam'iyya za ta yi nasara akan Bashir.
To idan Allah ya kai mu ranar, idan Allah ya kai mu kotu ta yanke hukunci gaba ɗaya daga cikin ku, gaba ɗayan ku ɓangarori guda biyu nan, za mu sake dawo kuma yin shari'a akan dangane da wannan shari'a da aka gudanar insha Allah. Wani alƙawari za ku yi na dawowa?
To yanzu
Ni dai insha Allah ko me kotu ta gudanar, ko me aka yanke, insha Allah ni zan zo a tattauna da ni. Ko me aka yanke, na yi alƙawarin nan.
Ai dai na shiga kenan.
To malam, to
Ma'aikata suka zo suka yi wannan aikin, wa'annan su ba jam'iyya ba ne kenan wanda suka zo suka yi primary election din ba jam'iyya bace.
To Malam Ibrahim, wani tabbaci zaka yi na cewa a ranar Litinin idan Allah ya kai mu zaka dawo a kuma tattaunawa?
Jam'iyyar taku na Najeriya yake tunani idan an gama, idan ba a ba da ba, yake tunanin za ta tashi mai shine kuke ta wannan bakin nashi. Ni ina da evidence, ina da masaniyar cewa yanzu haka idan an ce yau an ba wa Bashir Machina takara a cikin Gwadalo bai Zone C, abin da za a yi mutanen Senate President, abin da za su yi, walakancin da za a yi wa mutane da sare-sare da kone-kone, shi abin da Allah ya kawai.
Na'am. To wani irin tabbaci zaka yi insha Allah idan Allah ya kai mu za ku ƙara dawowa kai ta ɓangaren ka?
Ban ji ba.
Wani tabbaci zaka ba al'umma cewa idan aka yanke hukunci za ku ƙara dawowa ku a ƙara yin wannan sharhi?
Ina so in tabbatar maka da cewa maganar da yake ce ma ba ya primary election ba, ina so in tabbatar maka da cewa jam'iyya ita ta turo ma'aikatan INEC suka zo suka primary election.
Na'am. To to yanzu lokaci
Jam'iyya ne ba ba wanda ya isa creating ya zo ya ce zai primary election, bai isa ba wallahi.
Na'am, to yanzu lokacin mu ya ja, yanzu lokacin mu ya ja, sai kuma a ranar Litinin idan Allah ya kai mu insha Allah za mu dawo a cikin wannan shirin.
Ɗan majalisun jiha a gurin, akwai ɗan majalisun tarayya duka a gurin. Ta ya za a yi a ce wai mutane ne kawai suka zo suka iya suka yi waye?
To yanzu sai wani insha Allah idan Allah ya kai mu ranar Litinin za mu dawo domin mu ƙara yin shari'a kan abin da kotu ta yi, kotu ta yanke hukunci gaba ɗaya. Ku yi salama da masu sauraro, bari mu fara ta ɓangaren Malam Umar.
Iya jama'a dai muna godiya da sauraron mu da suka yi. A matsayina na ɗaya daga cikin masoya ko magoya baya na Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, Senate President, a shugabanci shugaban majalisar dokoki na Najeriya baki ɗaya. Ina muku godiya. Allah Ubangiji ya ba da lada, kuma Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu a tattaunawar mu ta gaba na ranar Litinin idan in Allah ya kai nuna mana cikin rayayyu.
Na'am, to Malam Ibrahim, ke salama da masu sauraron.
Assalamu alaikum jama'a, mun gode da wannan sauraron mu da kuka yi, kuka ba mu hankalan ku. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ina ɗaya daga cikin mai kaunan sanata, halattaccen sanata, insha Allah, Bashir Sharif Machina.
Za mu dawo ranar Litinin ka kuma tabbatar da haka. A masu sauraro, a madadin kowa da kowa, musamman abokanan aiki da suka taya ni na kawo muku wannan shirin.
Aliyu Jibrin Tudun Murtala.
Ni Umar Husaini Mai Hula tare da abokin aiki Buhari nake cewa mu huta lafiya.
Ruwan Dare TV, gama duniya.